Yadda ake haɗa mockup flyer a waya cikin sauƙi. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ina muku kowa fatan alkhairi, barkanku da zuwa wannan channel ɗin, wato AJY Media. Idan yau ne farkon zuwanka ga wannan channel ɗin, ka daure ka yi mana subscribing ga wannan channel ɗin, sannan ka danna alaman ƙararrawa. Amfanin yin haka shine duk lokacin da muka sa sabon video, YouTube za su baku alama. Gashi mun sa sabon video, kun ga, sai ku kalla. Video na ƙarshe da muka ɗaura a wannan channel namu ta AJY Media, mun ɗaura video akan yadda ake haɗa wato flyer na siyar da data a Pixel Lab. So mutane sun ga wani mockup da na yi a kan thumbnail nasa, suka ce suna so a koya musu yadda ake haɗa wannan mockup ɗin. Saboda haka a wannan video zan nuna muku yadda ake haɗa wannan mockup ɗin cikin sauƙi a Pixel Lab ɗin da kuke amfani da shi. Yanzu zaka shiga Pixel Lab ɗinka kamar yadda muka saba. Bayan kun shiga Pixel Lab ɗinku, abu na farko shine za mu je mu ɗauko background. Zan ije shi ma background ɗin a description saboda ku samu ku yi downloading ɗin shi. Bayan ka shiga, kun ga idan ka shiga nan, wato nan gefen nan wajen, shine inda zaka ɗauko background. Bayan kun shige shi, sai ka je inda aka sa from gallery. Kun ga inda aka sa from gallery a nan ko? To shi za mu danna. Bayan ka danna shi, yanzu za mu ɗauko background ɗin da za mu yi amfani da shi. Shine first thing da za mu fara da shi. Bari na duba ina background ɗina yake. Yanzu idan kuka duba, ga background ɗin na ɗauko shi. Bayan ka ɗauko background ɗinka, kun gani, sai ka sa alaman good, alaman mark ɗin nan ko, sai ka sa shi. Bayan ka danna shi, sai ka sa OK wannan. So yanzu gashi nan na ɗauko background ɗina. Yanzu abu na gaba shine zan ɗauko flyer ɗin da na haɗa ɗin nan saboda na yi mockup ɗin shi. Yanzu zaka je kan wato wannan abu na tsakiya kenan, na huɗu kenan, za ku danna shi. Bayan kun danna shi, ku je inda aka sa import. Kun ga import, sai ku danna shi. Bayan ka danna kan import, sai ka ɗauko flyer ɗin da kake so ka yi wa wato ka yi mashi mockup. Sai ka duba flyer ɗin da kake so ka yi. Yanzu ga flyer ɗin da muka yi nan kwanakin baya, ko in ce video na ƙarshe da muka yi, wannan shine flyer. Duk wanda bai kalla video ɗin ba, zan ije video link in video a description saboda ku samu ku kalla. So yanzu gashi na ɗauko wannan. To yanzu sai ka rage size ɗin shi kamar yadda kuke gani. Ga yadda ake rage size ko, sai ku rage size ɗin shi. Bayan ka rage size ɗin shi yadda kake so, sai ka je inda aka sa, za ka ga inda aka sa rotate, 3D rotation, gashi nan ko, kun gan shi, banda rotate amma 3D rotate za ka shiga. Sannan ka je kan x axis ɗinka, sannan ku yi haka, kun gani, ku ƙara zuwa kamar 15, 16, 17, ya danganta da yadda kake so. Zan bar shi a 16, wannan ya mun daidai. Sai na danna alamar mark. Bayan ka danna mark ɗin nan, kun ga yanzu gashi nan mun kwantar da shi. So abu na gaba da za mu yi shine mu sa mockup ɗin. Shine yanzu za mu fara. Sai ka danna kan flyer ɗinka. Bayan ka danna kan flyer ɗinka, sai ka yi danna kan copy. Kun ga copy ko kuma ka yi copy ta nan sama kamar yadda kuka sani, duk na yi bayani a baya. So yanzu bayan ka yi copy ɗin shi, sai ka zo ka sa shi daidai yadda kake so flyer ɗinka ya zama, yadda kake so mockup ɗin ya zama. To bayan ka sa shi daidai haka, sai ka je ka canza mishi wato shadow, ka sa mishi shadow. Gashi nan za ku ga inda aka sa shadow, kun gani, sai ka danna kan shadow. After ka danna kan shadow, sai ka danna enable, sannan ka bar shadow ɗinka a blur radius ɗin ya zama 10, duk ka bar shi a haka kawai. Sai ka danna mark. Shikenan, sai ka zo ka yi arranging ɗin wannan flyer da ka ɗauka na sama ɗin nan, ka sa shi daidai yadda kake so ya zama. Idan hannunka na rawa, sai ka yi amfani da can inda kaga an sa position, sai ka danna kan position, sai ka yi amfani da wannan arrows ɗin. Amma idan hannunka baya rawa, sai ka sa shi yadda kake so. So yanzu bayan ka danna, sai ka ƙara yin copy ɗin wannan flyer ɗin na saman nan, ba na ƙasan ba. Bayan ka yi copy ɗin, sai ka ƙara sa shi a daidai nan. Yanzu gashi nan ina arranging nawa, kai ma sai ka yi yadda kake so. Bayan ka gama arranging, sai mu ƙara yin copy saboda ya ɗan ƙara yin tudu. So copy it again, sai nan shi ma ka zo ka yi arranging ɗin shi. Haka za ka yi wa sauran su ma kamar yadda kuke gani. Na ƙara yin copy ɗin the same flyer ɗin na sama, sai na ƙara yin copy, shi ma na yi arranging ɗin shi. Haka zan yi, za ka ta yi haka ga yadda har sai ya yi tudu yadda kake so. Kun ga wannan ma ya yi, shi kenan. Sai na ƙara yin copy again, kun gani, haka za ka ta yi, ka ta yi haka ga yadda kake son tudu ɗin shi ya zama. To ni yanzu zan bar wannan a haka kamar yadda kuka gani. Bayan na gama arranging ɗin shi, zan bar shi a haka. Next thing, abu da zan yi shine na je kan nan, wato nan sama, na kulle su baki ɗaya, ko in ce na yi merging ɗinsu.
Na haɗa su a waje ɗaya baki ɗaya, sai na yi marking kowanne duka ɗaya bayan ɗaya tun daga na farko har zuwa na ƙarshe. Kun gani, bayan na yi, sai na danna kan nan merge, inda zan yi grouping ɗinsu kenan su zama a waje ɗaya. Yawwa, ina yin grouping ɗinsu. The next thing, kun ga yanzu sun zama waje ɗaya ko? To sai ka ɗan rage size ɗin shi ko kuma ka sa shi inda kake so. To bayan ka sa shi, yanzu the next thing shine za mu ƙara ɗauko flyer ɗin nan namu. Bayan mun ɗauko shi, bari na je kan import, sai na ɗauko flyer ɗin, gashi nan, na sa mark. To yanzu za mu ƙara yin wani manipulation wanda zai ƙara wa mockup ɗin mu kyau. Bayan ka ɗauko wannan flyer ɗin naka, yanzu sai mu yi rotating ɗin shi kamar yadda kuke gani, mu rage mishi size ya zama daidai da wannan. Amma kafin ma mu yi rotating ɗin shi, ko kuma bayan ka yi rotating ɗin shi, sai ka je can ka ɗauko shi ma ka sa mishi shadow kamar yadda ka sa wa sauran, yadda zai ƙara fitowa da kyau. Kun gani, na sa mishi shadow, ya ɗan ƙara baƙi daga ƙasa. Sannan na je na ƙara resizing ɗin shi yadda nake so. Bayan ka yi resizing ɗin shi, yanzu za mu sa shi a nan kamar yadda kuke gani. Kun ga inda muka sa shi, za ka yi rotating ɗin shi, da nan ake rotating. Kun ga nan wannan alaman kamar sai, ko kuma ka yi amfani da nan, duk za ka iya rotating yadda kake so. Kun gani, 26, to mun bar shi a misali 26. Bari na bar shi a 26 ɗin shi. Kun gani? Yawwa. To bayan na bar shi a haka, kun ga yanzu gashi nan mun yi rotating ɗin, sai mu danna alamar mark. To yanzu the next thing shine za mu sa shadow a ƙasan flyer a gefe da gefe kamar yadda kuka gani, saboda abin ya ƙara fitowa da kyau. A haka bai fito da kyau ba, amma idan muka ɗan sa mishi shadow a nan, shi ma nan shadow, to za ku ga abin yaya za mu sa musu shadow. Yanzu dole za mu ɗauko shape, za mu yi amfani da shape ne kamar yadda zan yi yanzu. Za ka danna kan alamar shape, sannan ka ɗauko shape ɗinka, ka canza mishi color ya zama black. Yanzu sai ka canza mishi, wato ka canza wannan shape ɗin, ba da shi za mu yi amfani ba. Zan canza shape. Kun ga nan ne ake ɗauko shapes kala kala ko? Za mu yi amfani da kaman triangle hakan nan. Za mu yi amfani da wannan. Bayan kun yi amfani da shi, sai ku rage mishi capacity, ku rage mishi capacity ɗin shi ya zama kaman 20, 23 ko 22, yanda ya yi maka. Bayan ka rage mishi capacity, kun gani, yanzu sai ka danna mark. Kun gani, mun danna mark ɗin nan. Bayan kun ɗauko wannan shape na triangle, abin the next thing da za ku yi shine, yanzu ne wajen aikin yana da ɗan wahala kaɗan. Yanzu za ku saita wannan triangle ɗinku ya zama ya daidai, ƙarshen shi ya zama daidai da flyer ɗin nan namu nan gefen. Haka za mu nan gefen kenan, haka za mu saita shi baki su zama baki ɗaya, kuma kai ya sauka a nan, kai ya fi wannan shi ma nan gefen. In ba haka ba, abin ka sai ka ga ba zai yi kyau ba. Amma idan ka ɗan lankwasa shi haka nan kamar yadda nake rotating ɗin shi, za ku iya amfani da wancan alamar rotate ɗin nan, gashi nan, sai ku dinga jujjuya shi idan kuna so. Kun gani? Yawwa. To kun gani yadda nake yi ko? Sai ka ɗan jawo shi kaɗan, ko ka yi amfani da position ka dinga matso da shi idan hannunka ka san ba zai dinga maka abun da kake so ba. To yanzu gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan ina matso da shi kaɗan kuma ina sama da shi kaɗan. To kun gani, ya ɗan soya wannan, zan ɗan ƙara baya da shi kaɗan. Yawwa, to kamar misali yanzu haka, sai na je kan nan alaman nan, ko kuma ka danna kan shi, wato shi kan triangle ɗin, sai ka je ka za ka ga inda aka sa back. Bari na danna ku gani. Kun ga inda aka sa back, ko kuma ka yi amfani da method ɗin nan ka danna. Bayan ka danna nan wajen, sai ka je inda aka sa, sai ka jawo nan hannunka, ka sa hannunka a nan gefen, sannan ka jawo shi ƙasa kamar yadda nake yi yanzu. Ka jawo shi daidai can ƙarshe za ka sa shi kamar yadda za ku gani. Kun gani? Sai mu jawo shi mu sa shi can back. Kun gani? Yau haka ya fi. So yanzu kun gani, idan kuka duba za ku ga cewa, kun gani, ya ɗan ba da wato shadow kaɗan. Haka ake so ya zama flyer ɗinka. Sannan mu ƙara ba da shadow shi ma a nan gefen. So yanzu za mu yi copy wancan triangle ɗin, za mu yi copy ɗin shi ne ya zama guda biyu, sai nan mu yi amfani da shi direct, ba sai mun je mun ƙara ɗaukowa ba. Kun ga ina sai mu sa copy. Bayan ka danna kan copy, ya zama guda biyu yanzu, gashi nan a sama. To yanzu kun gan shi yadda yake ko? So yanzu abin da za mu yi shine za mu yi cropping ɗin shi, tunda kun ga nan wajen ƙarami ne, ba babba ba ne kamar wancan. So za mu yi cropping ɗin shi ya zama ƙarami. Kun gani, haka za mu yi. Ka je ka kawo shi daidai haka, sai ka sanna alamar mark. Yawwa, gashi nan yanzu. To yanzu shi ma za mu saita shi daidai da wannan flyer, ƙarshen flyer ɗin nan, saboda ya zama daidai. Za ka saita shi, ka ɗan yi rotating ɗin shi.
Ya zama ya fita daidai da flyer ɗin. Kun ga yanzu yana daidai da flyer ɗin. So yanzu kawai abin da za mu yi shine mu mai da shi shi ma back. Kun gani? Ka mai da shi, amma yawwa, a nan shi ma wani zai iya mistake ya mai da shi to back. Yanzu idan ka danna to back ɗin nan, kaga zai je can ƙarshe ne. So ba haka ake so ba. Yanzu abin da za ka yi shine ka danna alaman nan, sai ka sa su in between flyer ɗinka guda biyu, ka sa shi a tsakiya. Kun gani? Sai ka jawo nan. Kun gani? Shikenan. Yanzu za ku ga ya bada alaman shadow, shi ma ya fita da kyau. Kun gani? To yanzu wannan flyer ɗin shine yanda ake haɗa mock-up flyer. Ya yi kyau sosai. Yanzu za mu yi saving ɗin shi kawai. Bayan ka yi saving image as image, ka sa ultra saboda shine high quality. Bayan ka yi saving, shikenan, sai ka fara yaɗawa ga jama'a. Masha Allah. Wannan shine ƙarshen bidiyon. Kar ku manta ku yi mana liking ga wannan bidiyo idan ta burge ku. Duk mai tambaya zai iya mana tambaya a comment section. Insha Allah za mu ba da amsa ga duk mai tambaya. Idan ma bidiyo za a mai bidiyo saboda a ƙara mishi bayani da kyau. So mu haɗu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.